Tun da safiyar Laraban nan ne al'ummar yankin Shanono da makwabtanta suka fara haɗuwa a babban filin taro na mazaɓar Faruruwa da ke a Shanono domin halartar babban taron wanda ya mai da hankali wajen lalubo hanyoyin daƙile matsalar tsaro da ta fara yawaita a yankin da ma makwabta. Tun da fari da yake jawabi yayin taron, shugaban ƙaramar hukumar Shanono da ya kasance mai masaukin baki, Alhaji Abubakar Barau, ya fara da bayyana irin girman matsalar ta rashin tsaro da ke addabar wasu yankunan ƙaramar hukumar, inda ya ce a matakin ƙaramar hukuma tuni an fara wani yunkuri na ɗaukar jami'an tsaro sa kai da za su taimaka wajen daƙile shigowar masu garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Alhaji Abubakar Barau ya ce za su samar wa waɗancan jami'an tsaron sa kai da za a ɗauka baburan hawa domin kulawa da iyakokin ƙaramar hukumar Shanono da Katsina.
Muna da maharba kamar yadda aka yi magana, 'yan bijilanti matasa, ranka yaɗe, kamar yadda kake ganin wasu daga ciki. To, a ƙaramar hukumar Shanono muna so duka mazaɓun mu guda 10 za mu ɗauki irin wa'annan 'yan bijilantin, kamar yadda a wannan yankin da wani abubuwan suka fara faruwa, an ɗauka a Faruruwa, an ɗauka a Goron Dutse, an ɗauka a Tsaure. Wannan kuma wasu kwamiti ne na wannan yankunan da suke da kishi akan wani al'amari suka fara bamu gudunmuwa, aka haɗa da kawunsulolinmu da su masu dagatai, aka zakulo irin wa'annan mutane.
Masu riƙe da masarautun gargajiya suna ba da muhimmiyar gudunmuwa wajen samar da zaman lafiya ko akasin haka, kamar yadda hakimin Shanono Alhaji Dr. Bashir Ibrahim Muhammad ya bayyana, inda ya ce a ɓangaren su na iyayen ƙasa za su yi duk mai yiwuwa domin ganin duk wani dagaci ko mai unguwa ya ba da haɗin kai ga jami'an tsaro a yayin aikinsu na samar da tsaro.
Za mu yi shela a duk ƙasar nan ce in ka ga wani abu da baka amince da shi ba, ko ɗanka ne, ka yi waya cikin sirri ka gaya mai unguwa, ba sai ka faɗi sunanka ba. Dan tsoron da mutane suke shine idan suka tona asirin ko informant ko shi ɗan ta'addan, za a dawo a same su. Saboda haka idan akwai hanyoyi na ba da labari na sirri, ba a san waye ya bayar ba, za a taimaka. Saboda haka za mu yi shela mu ba da su lambobin wayoyin duk masu unguwanninmu da dagatai. Idan ka ga abu, ka ga baƙo fuska, baka amince ba, kai waya ka faɗa, ba abin da zai same ka domin ba a san waye kai ba.
Da yake jawabi yayin taron, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP AI Bakori ya ce a ɓangaren su ko da yaushe a shirye suke wajen samar da zaman lafiya a dukkan yankunan da ke fama da matsalar masu garkuwa da mutane. Kwamishina Bakori ya ce za su yi aiki ba sani ba sabo domin ganin an kakkaɓe duk wani aiki na ɓata gari a yankin da ma sauran yankunan Kano baki ɗaya.
Abin da ya sa muka zo wurin naku shine mu gaya muku ba za mu iya yi ba mu kaɗai. Mun tabbatar ba za mu iya ba sai tare da ku. Kamar ciyamomin ku da kuka gani duka muke tare da sunan dukkan su, ba da bai zo ofis ba wuri na muka tattauna. Kamar ciyaman na Shanono, ina jin ya ma zama kamar abin da ya rage in bashi kujera a ofis dina. Saboda a kullum yakan zo ya zauna mu tattauna, ya gwada mana goyon bayan shi, kuma yana ba mu goyon baya da kuma sauran ciyamomi.
Taron da ya mai da hankali ne wajen karɓar shawarwari kan hanyar da za a lalubo bakin zaren magance matsalar ayyukan masu garkuwa da mutane. Ya samu halartar shugabannin ƙananan hukumomin Shanono, Bichi, Bagwai da Tsanyawa da kuma Gwarzo. Idan za a iya tunawa dai, a kwanakin baya an samu ɓullar masu garkuwa da mutane a garin Faruruwa, inda suka kashe mutane biyu sannan suka harbi wasu ƙarin biyun tare da tafiya da mutum guda. Ita ma ƙaramar hukumar Tsanyawa, rahotanni sun tabbatar da ɓullar wasu masu garkuwa da mutane a wani ƙauye inda suka yi awon gaba da iyalan wani magidanci guda uku. Binta Khalid Muhammad, Premier Radio.